To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu shahararren jarumin Kannywood ɗin nan mai suna Ibrahim Sinana ya fito ya tona asirin Maryam Labarina. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata shahararren jarumar Kannywood mai suna Maryam Labarina, inda ta fito ta faɗi wasu kalamai waɗanda suka tada hazo a kafafen sada zumunta, inda ta fito ƙuru-ƙuru ta ce lalle ita fa idan ta yi aure shine ba za ta yi wa mijinta biyayya ba, ba za ta yi masa girki ba, sannan kuma ba za ta yi mishi wanke-wanke ba. Inda Ibrahim Sinana ya ce to tana nufin kawai ita za ta aure ne kawai don miji ya dinga kwanciya da ita, inda ya ce to kwata-kwata wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, kawai wanda idan ba za ta yi aure ba ta yi zamanta kawai. Kamar yadda malamai suke cewa lalle faɗa alheri ko kai shiru, to lalle idan ka san abin da za ka faɗa ba alheri ne ba, to lalle kai shiru ya fi ka yi wannan magana. Ita dai Maryam Labarina tun a bara akwai lokacin da ta fito lalle ta faɗi wasu kalamai irin waɗannan wanda suka jawo cece-kuce a masana'antar Kano. Tun a wancan lokaci mutane da dama suka fito suka dinga maida mata da martani, inda ta ce lalle duk ɗan da bai iya turanci ba iyayensa sun riga sun yi asararsa, inda mutane da dama suka ce lalle wannan Maryam Labari na bata da hankali, ba ta san abin da ya kamata ba. Ta ce kuma in har baka iya turanci ba, babu yadda za a yi ka iya kasuwanci, ka je ƙasashen waje ka saro kuma kaya ka kawo su Najeriya. Wanda kuma da dama mutane suka fito suka ba ta amsa, inda aka ce a garin Kano kaɗai akwai manyan 'yan kasuwa wanda za su iya saye duk abin da dangin su suka mallaka a jihar Kano, kuma suna zuwa ƙasashen waje su yo sayayyan kaya su kawo, kuma ba su iya turanci ba. Wanda ita rayuwa yanzu ta riga ta canza, matuƙar kana da kuɗi akwai abubuwa da dama wanda ba sai ka yi da kanka ba, za ka iya biya ne lalle a maka su. Domin menene dama kuma ko da za ka iya da kansu, ko da za ka iya da kanka, dama ita a rayuwa ai baka isa ka ce komai dole sai ka yi shi ba. Ko Dangote yanzu da yake da kamfani kala kala na kaza, shi kanshi ai kayan da zai haɗa wayannan abubuwan na kamfanin nasa ai sauwa yake yi, kuma ba yana zuwa da kansa ba ne. Mafi yawanci yakan naɗa wakilai ne domin su je siyo wannan abu da kansu. Ita kanta wannan harkar fim ɗin da ake yi, masu shirya fim ɗin ai daban ne, masu rubuta labarin daban, masu fitowa fim ɗin daban, masu kyamaraman daban, masu bada aron kaya daban, masu bada gidajen da za a shiga a yi wannan fim ɗin daban. To ka gani masu kamfanin YouTube su ma kansu daban. Don haka kaga komai daban-daban ne, amma ana haɗawa ne guri guda sai a tayar da abu ɗaya. Abin da zai baka mamaki shine kamar da Ibrahim Sina na ce lalle in ma bata je ta aure ba ta bi mijinta, to lalle dole za ta je ta bi wani katon banza a waje. Kuma wannan magana da Ibrahim Sina na ya faɗa gaskiya ne, domin dai kowa ya san yadda malamai suka ce cewar dama ita duniya hanya biyu ce, lalle babu na uku, ko dai ka je ka biyayya ki bi mace ta biyayya ta bi mijinta gidan aure, ko kuma a'a ta je ta waje ta bi wani katon banza inda kuma ba ta taɓa samun daraja ba. Domin dai kowa san abin da ke faruwa a wannan masana'antar ta Kano. Da dama dama 'yan fim an sha zuwa ana musu irin wannan zargi, inda za a ga mace ta shigo harkar masana'antar Kano an fara haska fuskarta, za a ga shekara ɗaya biyu ta zama attajira, inda za a ganta da manyan motoci kuma ta mallaki manyan gidaje. Amma yanzu ga su nan kamar su Ibrahim Siyana, wasu sun kwashe shekaru 20, wani shekara 30 a masana'antar Kano, amma wallahi in ka je kai bincike sai ga a gidan haya yake zaune, daidai da gidan da yake da shi ba da shi. Kuma abin da yake cutar mutanen mu na yanzu, sai ka ga su Ibrahim Siyana su da suke taimakon su suke sasa a wannan harka, sai ka ga daidai da mota na miliyan 1 ba su siya su ba su ba, a haka za su bar su a wulakance. Wani ma abin da zai baka ɓata ma da shi ne, wai sai ya mutu sai ga an ɗauki gida an ba iyalansa. Kowa dai ya ga abin da ya faru da wani darakta a masana'antar Kano lokacin da ya rasu. Kowa bai taɓa tunanin wannan daraktan bai da gida ba, amma fa sai da ya rasu aka ce lalle iyalansa fa suna gidan haya. A wannan lokaci ne mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya tausaya ya ɗauki wani gida ya saya ya bashi, sannan kuma aka ba iyalansa wasu kyaututtuka bayan ya rasu. Kuma kowa san wani ɗan wasan Hausa wanda ke kira Karkuzu ya fi shekara 30 a masana'antar Kano, tun ana yin shi a gidan talabijin ma ba a yin kasa lalle yake wannan harka ta masana'antar Kano. To amma kuma a ƙarshe lalle sai da gidan haya suka kore shi, suka mishi wulakanci, ga tsufa ya zo ko ba da ƙarfi ne zai iya fitowa ya fim. A wannan lokaci ya fito ko kama duniya halin da yake ciki. Sannan wani fitaccen ɗan ƙwallon Najeriya wanda ake kira da Ahmad Musa isa gida ya bashi, sannan Aisha Humaira da Rara su ma suka sai mai gida suka bashi da sauran al'umma aka taimaki wannan tsoho. A ƙarshe dai har ya samu ya mutu a wannan gida da ya samu a ƙarshen rayuwarsa.
Abin da zai baka mamaki shine yanzu dai zamani ya zo inda zaka je kai sana'a ga sunan kala kala, inda har kana da basira, musamman irin wannan sana'a da ake yi yanzu na kafafen sada zumunta, wanda kuɗin da zaka je da ka buɗe shago kana kasuwanci ka shekara 10 kana neman kuɗin amma baka samu kuɗin ba. To yanzu in ka zo ta harkar kafafen sada zumuntan nan, inda Allah ya taimake ka ka samu masu ilimin abin kuma suka ɗora ka a hanya, ba su maka mugunta ba, sai ka zo cikin shekara ɗaya ka samu abin da wanda ya buɗe shago can shekara 10 yana yi lalle bai same shi ba. Domin kullum Allah yana ƙara kawo mana sauƙin rayuwa ne. Duk wannan fitinar rayuwa da kaga muna ta fama yanzu, mafi yawancin mutane su ne suka ɗora kansu a ciki da kuma rashin gode ma Allah. Domin yanzu sai kaga kowa Allah Allah yake iya kuɗi, kuma ba ta hanya mai kyau ba. Sai kaga kowace irin hanya mutum ya samu kawai shi dai ya kuɗi. Shi yasa kaga yanzu 'yan ta'adda sun riga sun yawa a ƙasar nan tamu. Sai kaga kawai yanzu maƙocinka ne ko ɗan uwanka, wani na jikinka ne, sai ya lallaɓa ka ga ya garkuwa ɗan ɗanka ya samu guri ya ɓoye shi, inda zai buƙaci lalle a ɗauki kuɗin fansa a bashi. Wani sanadiyar haka sai kaga wannan yaron da ya garkuwa da shi, in ta zo tsore ya kama shi ya kashe shi, a'a ko kuma ya kama yaron shi bai kashe yaron ba, a ƙarshe shi kuma 'yan sanda su tracking ɗin shi a kama shi, shi a ƙarkenta a kashe gidan yari ta zama, ko da ba yanke mishi hukuncin kisa ba. Domin irin wannan yanzu na ha'inta kai da kai ɗin nan da mutanen mu suke, lalle sai kuɗi cikin gaugawa. Yanzu idan ka je gidan yari aka dinga lissafa ma mutanen da aka kama sanadiyar haka aka ɗaure su, to za ka samu ga sunan gidan yari bala adadin Allah ne kawai ya isa ya san iyakarsu. Lalle kai baka isa ka san iyakarsu ba, domin suna da matuƙar waya yawa wanda duk sun wuce lissafin ka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, wa billahi. Gaskiya wannan yarinya, wannan yarinya, wannan yarinya Maryam, Maryam labari na ɗin nan da ake magana ki. Gaskiya baki da kunya wallahi. Wallahi baki taso da tarbiya ba wallahi. Ke ji kike tunda kike gani kina da ɗan guntun bokon nan naki cikin cokali. Gani kike gaba ɗaya kawai ke addinin ma akwai gyara a kansa in aka baki. Yanzu menene amfanin irin wannan interview din da ake miki kike tsagalgalewa? Ke miji ba za ki yi miji wanke wanke ba, za ki girki ba, saboda ke kina jin ke isasshiya ce. To ba kya kallon fim din Turawan ne? Su kansu Yahudan da suka kawo irin wannan suna wa junansu, suna matar gida tana wa mijinta abinci da 'ya'yanta. Who are you ke da zaki ce ba za ki ba? Just because kina da dan cikin cokali na wannan ɗinki, sai ki zo kina kiza ta aibu sallan kawai in aka tashi a ringa mana cirikin goro mu yan fim. Kina magana kina nuna ke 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 me yasa in da gaske kike, in kina da ilimin da gaske, an sai ki ringa sirkawa da Arabiya da Arabiya. Wannan wani irin tarbiyya kika ana kika samu tarbiyyar nan ne? Tarbiyya addinin Musulunci da al'ada ba haka take koya mutane ba wallahi. Al'adar Bahaushe, just ki duk abin da za a faɗa za a zagi yan fim, ke kina ɗaya daga ciki. Ki fito kina ta wani ke aure, ke princess ce a wajensa. Princess how? Princess babu ladabi da biyayya.
Just what do you believe? Kawai shikenan kin shigo gida, kawai mutum ya aure ki, shikenan bukatarsa kawai shikenan ya ɗauke ki ya kai ki kan gado kawai ya taya miki golan iska, shine buƙatar ki, shine kawai aure, shine kawai abin da kike tunani, shine zaman aure. Kawai mutum yana da sha'awa dan ya aure ki, kawai sai dai ɗauke ki ka auna ki kan gado kawai ta auna miki kawai a zakari, shine kawai abin tunanin ki da aure. To ƙarya kike, ki canza, ba shi ba ne zaman aure. Da wannan dan wannan, amma ba shi ba ne zaman aure. Kawai shikenan ke buƙatar kyau, okay, ke dan haka ba za ki auren kenan. Namiji shugaba ne a ko ina yake wallahi. Ko Indiya da kika ga mace tana biyan sadakin namiji, in ta shiga gidansa shine yake da control ɗin gidansa. Ballantana mu musulmi. Ki zo kina wasu maganganu wannan, kina nuna ke wayayya ce while you are nothing, you don't know anything in this world. Kina ɓata wa kanki lokaci, kina ɓata wa kanki career, kina ɓata wa kanki future. Who's going to marry you in zan yaji kina irin wannan maganganun? Haka za ku ta karewa akan kwalta in aka ji ana wannan maganganun. Ana ta karewa, daga ƙarshe ki koma tallan magani. Na kuke in kuka riƙa kuka ki aure, kuka ki aure, sai ku koma tallan maganin maza, man power. Kuna gaba da aure, kuna gaba da sunnan Muhammadu Rasulullahi. Ku zai la da zaki ce wai ke wai miji, to wace ce ke? Wace ce ke? Duk Yahudancin, duk masu kuɗin nan da kika gani suna da 'yar aiki a gida. Wallahi wallahi, wani abincin da za a yi wa mai gida, zaki ga duk daga 'yan aiki sun fi a ƙirga. Zaki ga uwar gida da kanta ita za ta ce ban wannan abincin ni zan wa mai gida. A small girl like you, you just want to spoil yourself. Kina ganin wannan ɗabi'ar ta boko da kika ɗauka, ɗin nan ba mu wanda bai yi boko ba. Kanwata da take bi na masterin digiri ne da ita wallahi. Duk gidanmu yan boko ne da kike ganin mu, duk gidanmu ba wanda bai je ƙasashe waje. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kannan babana da ya ebo su gaba ɗaya a America suka yi karatu. Sai da abin ya zo kanmu, ya zo kan yayana za a tura shi America, Allah ya ɗauki ransa. Bari mu ga boko ba abin tutiya ba ne, bari mu gaya miki. In kina so ki burge duniya, to ki riƙe sunnan Annabi Muhammadu. Wallahi tallahi, yanzu wannan harkar ta boko da kike ta nuna, ba abin da zai karar da ki, sai dai ki kare, sai dai ku ringa karewa akan zina. Zina ce kawai harkar nan ta boko. Kina ganin da ke da namiji ɗaiɗaya ne. Abinda boko zai ringa nuna muku, what man can do, woman can also do better. In ji uban wa? Ƙarya ne, ƙarya ne. Da wannan ake yaudarar ku. Kuna tunanin boko shine zai fushe ku. Wallahi zamani ya zo ƙarshe, wallahi zamani ya zo ƙarshe. In za ki koma ga Allah ki koma, in za ki riƙe sunnan Annabi Muhammad ki koma, ki riƙe addini hannu bibi. Wallahi wannan zuciya da take gaya miki irin wannan, dan kina fim kin yi popularity, kin yi suna, ki ɗauka wai ke kin sha, ƙarya kike. Wallahi yanzu ma kika fara. This is the beginning. Rayuwa yanzu kika fara ganin ta. Wallahi wallahi, whoever you are, nothing, ba abin da zaki a duniya wallahi wanda zaki burge ko turawan da kike kwaikwayon su yau. Idan musulma ce ke, kin fi burge su wallahi. Ki sa hijabi ki je ki gani yadda tura suke respect ɗinki. Amma za ki nuna musu ke wayayya ce, sun san cewa ke yanzu ma kika fara wayewar. Mutanen da suka waye sama da shekara 1000 da suka shige. You are starting your own now, you starting your own now. Ana magana kina cewa ba za ki wa mutum miji girki ba, ba za ki wannan ba, ba za ki wanke wanke ba. Ke kina ganin cewa ke you are princess, ke kin zo ki gyara mai gidansa. A haka za ki gyara mai gidansa? Ko iyayenki haka suka yi? Haka iyayenki suka yi, suka zauna sai suka same ki? Think before you say. Life is very simple. Yadda kika ɗauke ta haka za ta ɗauke ki. So kake bari huɗu ba ya ratsa miki kunne, ko dan yan canjin da kike samu, ko yan canjin da kike samu, kiga cewa wai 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 kina ganin wai ke kin sha. Kai, wani aikin fa aka buɗe miki fa, you are not going anywhere fa. Wallahi wani aikin idan aka buɗe miki akan irin wannan abin da yasa haye kanku yake haƙi, babu inda zaki je wallahi. A'a, ana kuke samun kuɗin?
An yi magana sai ku zo kuna nema ku ringa aƙida, kuna nema ku kawo wata aƙida tsakanin addini da naku aƙidas. Saboda kun ga wannan yarinyar, ita ma bokarariya da take wannan bokarewar, ita ma tana Turai ne, shi yasa take wannan iskancin. Ta isa dan ubanta ta zo Afirka ta ce, ko kuma ta zo Najeriya ko arewacin Najeriya za ta yi mana irin wannan shirman, ba ci ubanta ba. Kar ki ɗauki hanyar da zaki lalata kanki, Maryam Labari Na. Be careful, be more careful. Wallahi abin da kika ɗauko is too tough. Wallahi ba a ja da addinin Allah, wallahi ba a ja da addinin Allah, ballanta na ki zo ki ja da sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ɗabi'ar da kika ɗauko ba inda za ta kai ki wallahi. At end of the day zaki mutu wulakantacciya ne wallahi. Na ga interview ɗinki, kina haƙiƙi cewa da is last time da na taɓa ganin ki kina magana iyayenka ba su asara ba, za ka ringa business from London to Dubai, kina wani nunu nuna you are very keke wayayya ce. Ana kika zama wayayya, yarinya? Ana kika zama wayayya? Be careful wallahi. Wannan duniyar da kike gani ba ta kawai ta isa kowa riga da wando. Da a ce mun bi hanya irin taku yanda ake so mu bi lokacin muna bana bakwai, da ba za ki same mu a irin wannan situation din ba. Mu mun tsaya ga Annabi Muhammadu ne kawai. Kuma in ka tsaya ga Annabi Muhammadu haka za ka yi kaga haka mu samu alhamdulillah, ko gobe za mu ci mu sha. Amma hanyar da za a ce wai akwai hanya da za mu saba wa Annabi, kawai mu ka ban mu kawai. Sabawar da muke yi kawai Allah ga mu sai Allah mu, Allah dai ya sa mu dace kawai. Allah ya shirye mu dai kafin bar duniya kawai. Amma wallahi tallahi ki daina amfani da irin wannan kalaman, kina fitowa media kina ɓata wa kanki suna, kina cutar kanki, kina cusawa mutane kin aurenki. Wani idan yana son ki, yana jin irin ɗabi'ar ki, to fa zai fara ja baya da ki wallahi. Nan gaba sai ku nan gaba irin wannan aƙidar da kuke kawa, sai kun ɗauko mana aƙidar idan miji ya sake ki a raba dukiyarsa biyu a baki rabi. Sai kun kawo wannan aƙidar, muna sanar, muna nan da ku, sai kun kawo irin wannan aƙidar. Saboda duk aƙidin Yahudawan nan ɗiba kuke, saboda ku kawai boko kuka ba muhimmanci, ba ku ba Muhammadiyya ba. Maimakon ki dabara ki ci fuska biyu, ki bokon ki riƙe Muhammadiyya, sai ki ga bokon ki ya tafi a natse. Akwai 'yan matan da suke cikin TikTok ɗin nan, kana ganin su zaka gani tsatsu ne, ga bokon ga Muhammadiyya. Ai ba za ka taɓa tafiya ilimin boko gaba ɗaya ba ka sirka da Muhammadiyya ba a gani tsuwarka. In dai ka tafi boko gaba ɗaya, wallahi sai an ga ballagazancin ka. Amma ka haɗa da Muhammadiyya, nan za a gani tsuwarka. Allah ka sa mu dace, Allah ka ganar da mu. Wa'annan yara da muke tare da su, Allah ka shiryar da su, Allah ka sa su gane addinin Musulunci shine addinin gaskiya. Mai magana naku Ibrahim Sinana, nagode.